Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Rahotanni da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar. Za ku ji mana cewa wato shugaban sojin CNSP wanda wato Janar Abdurrahmani Tchiani ke jagoranta ya juya wato yarjejeniyoyin tsaro na waje wato baya. Yanzu kanun labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Janar Abdurrahmani Tchiani ya juya wa yarjejeniyoyin tsaro na waje wato baya. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da matakin duba yarjejeniyoyin da ƙasar ta rattaba hannu a kai da sauran ƙasashen da suka jibge wato sojojinsu a ƙasar, tare da ƙulla sabuwar yarjejeniyar da za ta kare muradun 'yan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji mu da wato wakili inda ya haɗa mana wannan rahoto kan wannan batu.
Tun bayan hawan mulkin wannan sabuwar hukuma ta mulkin soja, bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yuli ne, sojojin da mayan ƙasa da ke mara musu baya suka jajirce wajen tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar ta hanyar kare muradunta ta kowane ɓangare. Ta sabili da haka ne gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar ta hanyar ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta sanar da dukkanin jakadun ƙasashe da ƙasashen su suke da rundunar sojoji a jibge a ƙasar ta Nijar cewa fa za ta gudanar da nazari kan dukkanin yarjejeniyoyin da aka kulla domin a sabunta su. Farfesa Dukko Abdulrahman, malami ne a jami'ar André Salifou da ke birnin Damagaram, ya ce dole ne fa a yi waiwaye a don tafiya.
Lalle bayan shekara 11 ana yaƙi da wannan ta'addanci, ba a samu wani ci gaba ba, amma samu ƙaruwar ta'addanci inda an ga ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun ƙaru, tunda a da ban ma da mutane 'yan ta'adda 'yan Nijar. To yanzu akwai cikin Nijar gungu-gungu na wasu al'umma wanda kansu 'yan ta'adda ne, kuma kowa ya san da shi. Kenan lalle yau Nijar tana da wannan inci ta ce ba ta raida ba da wannan yarjejeniyar da an kai, kuma a zo a zamna ga wanda ke so, wanda bai so kuma shi ban ma haraka da shi.
Tun dai masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Malam Kabiru Isa, mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ke ganin cewa hakan wata dama ce ta samun yarda da juna tsakanin waɗannan ƙasashe da suka rage a ƙasar ta Nijar bayan tafiyar sojojin Faransa.
Wannan shine tunani na wanda za a iya cimma guri, za su kai mu ga zama na yardaddeniya kuma ba tare da abu a dunkule ba cikin duhu. Kuma wannan shine tunani ga duk wata ƙasa mai son ta samu 'yancin kanta, mai son ta samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, wanda shi tabbat shine tubalin ci gaban ƙasa kuma da arzikinta.
Su ma dai a fuskar 'yan siyasa irin su Sumaila Amadu, wanda ke bi sau da kafa abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Nijar, yana kuma ba da ra'ayi akai-akai ta shafukan sada zumunta, na ganin cewa ba wai dukkanin sojojin ƙasashen waje ne ke zaune a ƙasar ta Nijar da niyyar cutawa ƙasar ba, inda yake cewa.
Na Jamus ai ga su can suna horar da sojin, wurin horon a ƙasar Tawa ne, kuma suna da niyyar ma za su gina makaranta babba ta horon soji, maimakon sai mun zuba kuɗaɗe sojojin mu sun huta wata ƙasa. Duka suna daga cikin ƙa'idodi da suka yi. In ka ɗauki sojojin Amerika da suke zama a yankin Agadas, akwai kuɗaɗe da suke ba da na wurin wannan inda suke zama, kamar haya ce suka ɗauka suke zama a wannan wurin don su riƙa kare maradunsu na yankin kafan Afirka.
Sai dai a cewar Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa, lalle doka ta ba da izinin sake duba yarjejeniyoyi, amma kuma ba wannan mataki ne 'yan ƙasar ta Nijar ke jira daga sojojin da ke mulki ba.
Wannan sanarwa muna kyautata zaton ta ɗan saba ma manufar al'ummar ƙasa, saboda al'ummar ƙasa ba gyaran huska suke so a kawo marjejeniya ba. Yadda aka kori Horanshi, a kori duka sojojin manya-manyan ƙasashe wa'anda ƙasashe ne wa'anda suke da alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Faransa. Wannan ƙasashen suna iya zama hanya ga ƙasar Faransa na ta kawo mummunan manufa a cikin ƙasa.
Abin jira gani dai shine ta yaya waɗannan sabon yarjejeniyoyi za su kasance da sauran ƙasashen da ke da sojoji a ƙasar ta Nijar.
Rahoto na musamman da wakili ya haɗa kan wannan wato gyaran fuska da za a yi wa wato yarjejeniyoyin da suka ƙulla kan tsaro, inda wato gwamnatin sojin Nijar ta ƙulla da sauran ƙasashe wato na yammacin Afirka ko kuma na duniya. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan.
Amma mai kallon sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kan farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsarin mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.